A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala afdalul anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa shafi'ina maulana Muhammad rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shahanai da ainihin malamai da sharifai al'umma ne baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Shine assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan haka 'yan uwa, muna muku wato barka da wannan lokaci. Wato bayanin da muka fito mu yi yau shine akan wannan application da muka ƙirƙira domin sauƙaƙawa wa 'yan uwa almajirai masu aikin almajirci ko aikin istihara da dai sauransu. Kuma 'yan uwa, abin da ya sa muke zamanantar da wasu ilimin muka mu saka shi a cikin application, ana amfani da shi yau da kullum saboda zamani, duk abin da zamani ya zo da shi, muddin bai saɓa wa koyarwan wato shi wannan ilimi ba ko yanda ake yin sa, to dole a tafiyar da shi a zamani ana son ci gaba. Wannan ilimi na hisabi, alhamdulillah, shukran labaran ba fariya ba, mun koyar da mutane da dama wannan ilimi, kuma alhamdulillah sun amfana, kuma har gobe suna kan amfana. Shi yasa muka ga dacewa mu sake zakulo wani bincike ingantacce da kusan malamai magabata a fannin asrar, musamman hisabi, suka kawo shi tun shekaru aru aru baya, muka saka shi application. Kuma wannan application din yana da sauƙi, domin in ka saka sunan mutum, idan ka bincika sunan shi da sunan matansa, to zai baka kusan hukunci uku ne. Maimakon a ce kowane hukunci ɗaya ma application, hukunce hukunce uku aka haɗa shi a cikin wannan application ɗaya. Shi yasa za ku ga sunan shi da wasu binciken rayuwar ma'aurata. Wannan iya ma'aurata ne, iya ma'aurata, tsakanin mata da miji, wa zai riga wani mutuwa, ko kuma tare za a mutu. To wannan yana da matuƙar amfani, musamman ga yanda rayuwa yanzu yake tafiya, ko ɓangaren wasiya ne, tunda duk musulmi, kai wanda ma ba musulmi ba, ya imanin zai mutu. To dole a ce akwai wasu alamomi da ya kamata ya sani. Kuma wannan mutane da suke cewa ilimin gaibu ne da sauransu, ba gaibu ba ne. Eh, duk abin da ka sani ko Allah ya sanar da kai ko ka koye shi, to bai zama gaibu ba a wajenka, sai wanda bai sani ba ne ya zama masa gaibu. Dan gaibu kala kala ne, amma asalin gaibu na Ubangiji, la ya'lamu gaibu illallah, ba wanda ya san wancan gaibun sai Allah mahalicci. Misali, a ce wani rana zaka mutu, ko kuma wani rana aka halicce ka, wani rana za a, wani lokaci za a yi tashin kiyama. Irin wannan gaibun da kuna ji ana ambata ba ƙaramin gaibu ba ne, kai dan wuta ne ko kai dan aljanna ne, wannan sai Allah da ya barwa kansa sani. To amma ire-iren wannan hisabin tun shekara wajen 500 zuwa 7 za a ce baya an kirkiri wa'annan ilimomuka kuma ana amfani da su. Kuma ta ina aka cire su? Shine ta cikin Alkur'ani mai girma. To don haka yan uwa masu cewa wannan ilimin gaibu ne da sauransu, ba gaibu ba ne, bincike za ka yi. Kuma shi a ka'idan bincike, yan uwa, ana ganewa shine shi ilimin bincike ilimi ne. Ilimi kuma a ka'idan ilimi, in banda ilimin Allah, to babu ilimin da bai da kuskure a ciki. Misali za a iya cewa an bincika kuma sai aka ga saɓanin haka. To daman ba kowane abu ba ne zai fita daidai 100% a duniyan nan, to a san da wannan. Amma kimantawa yana kimantawa, insha Allah ta'ala. To yan uwa, karan cika ku da surutu. Wannan application din, kamar yadda aka saba, duk mai bukatan shi in ya shiga website namu wajen ɓangaren applications zai iya sauke shi. Kuma abin ban sha'awa, mun saka yaruka guda huɗu saboda yawancin mutane, in Hausa kake ji nan zaka taba, in Turanci kake ji nan zaka danna, komai zai zama Turanci. In yaren Faransa kake ji nan zaka taba, zai koma Faransa. In yaren Arabic kake ji zalla nan zaka taba. Kun ga mun yi amfani mun saka yaruka huɗu domin kowa ya fahimta. Kuma daidai gwargwado mun yi wato ƙoƙari wajen wato fitar da wannan application ba tare da matsala ba, kamar yadda ilimin yake. Saura dai kawai mutum ya amfani da shi. Sannan nan kasan, a kasan nan za ku ga mun ce shiga makarantar hisabi, wato duk mai buƙatar ya koyi ilimin a karance kamar yadda ake koyarwa, ba wai buƙatar shi iya amfani da application ba ne. Idan muka danna nan, muka danna shiga makarantar hisabi, da zai kawo ku cikin website namu. In kai wato sabo ne, sai ka zo ka danna wannan wajen register. Ana da matsalar network kwana biyun nan. In ka danna wannan gurin register haka, zai shigar da kai ɓangaren register. Sai wani afuwa, matsalar network ne. Za ku ga yana ta rolling har yanzu. Wani lokacin network na MTN na ba da matsala. Yawa, kun gani, idan ɓangaren register ka shiga, ga nan da ka shiga. Farko zaka sa sunanka na farko, first name, last name, phone number ka, sai kuma email naka. Sai ka danna continue. Ka danna, sai ka zaɓi ƙasa da kuma state naka, sai kuma ka danna register. Kana danna already shikenan. Zaka zaɓi ƙasa da kuma password da confirming password, sai ka danna register, shikenan, daga nan zai kai ka insha Allah. In kuma kana da account, kawai ga nan wajen login mata nan, za mu taɓa mu yi login. Idan muka yi login, za mu saka, bari mu saka wannan namu email ɗin da muka yi register saboda mu shiga cikin site ɗin insha Allah ta'ala. To yan uwa, kamar yadda ake kallo, gashi mun shiga cikin website namu, wanda zaka samu application shine a nan ɓangaren download apps a nan ɗin nan. Sai ka danna get started ɗin nan. Idan ka taɓa shi kamar haka, ka danna, zai shigar da kai. Yanzu mun sa app 19 kenan a nan. Kuma wannan duka application ya dace dan uwa almajiri mai aikin addu'a ya mallake su, saboda kowanne da fannin da yake amfani. Kun ga wannan application na nan shine na 19.
Kuma ga yanda, ga kuɗin da ake sayan shi, 5,000. In ka zo kawai ka sa email naka anan, ka sa email naka anan kamar yadda kuke gani na sa email, sai ka danna wajen download ɗin nan. In ka danna zai kai ka kai payment. Idan kai payment direct sai zai fara downloading. To bari mu yi payment ku gani. Kun ga mun zaɓi ɓangaren transfer ne saboda ya fi sauƙi. Transfer za mu copy account ɗin da kuma ga sunan bankin ɗin Pista gashi nan, sai suna account ɗin kenan, ga kuma account number. Za mu kwafa mu je mu yi transfer yanzu, sai mu dawo. Yawa, kun ga yanzu mun tura already. Kun ga ya nuna payment successful. Yanzu zai fara downloading, zai kai mu wajen da zai na downloading. Kun ga nan app ɗin muna da shi, sai yake nuna mana downloading again. Za mu danna downloading again, amma kai in ka biya yanzu da zai nuna maka, yana nuna maka yana sauka kamar haka da kuke gani kenan. Za ka danna detail ɗin nan. Yawa, kun ga ma ya gama downloading, sai mu danna wajen open. Kun ga gashi nan. In za mu yi updating kawai nan za mu taɓa. To amma muna da app ɗin already, wannan mun nuna misali ne yanda ake payment. Bari mu koma cikin bayanin app ɗin. To ƴan uwa, mun dawo cikin app namu, za mu muku bayani kamar yadda kuka ga da ake canza yare. Yanzu misali, kamar yadda na faɗa muku, bincike uku yake yi a lokaci ɗaya, kuma na iya ma'aurata ne. Wato za a iya yin na saurayi da budurwa idan za su yi aure, saboda a ga makoman auren zuwa ƙarshen sa da me zai faru. Sannan za a iya yin na mata da miji. Sannan uwa almajirai, ku gane, in an zo yin istikara ba haka kawai don kana da application ko ka iya kawai sai ka shiga ka fara gudanarwa ba. A'a, ana yin niyya, inda hali kai alwala, kai istighfari 11, salatu annabi 11, la ilaha illallah 11, sai kuma ka kai niyya. Sannan sai ka zo nan ka sa suna. Yanzu misali za mu saka sunan wanda muke so mu yi. Bari mu sa Kamisu. Eh, Kamisu. A ce sunan matan shi ko wanda zai auren Khadija, kamar yadda kuke kallo, Khadijatu, haka kenan ko? To sai mu danna fara bincike. To kun ga ya fitar mana da binciken guda uku kamar yadda na faɗa. Na farko zai nuna muku makoman, wato tsakanin kai da matanka wa zai riga wani mutuwa. Idan misali kenan auren zai dawwama, ba za a rabu ba, to a cikin kuwa zai riga wani mutuwa. Anan ya lissafa ya gama, gashi ya ce lokaci ɗaya za su mutu duka. Sai nan kuma alherin auren, akwai, wato akwai kyau, sai dai za a rayu cikin akwai da babu. Kun ga mu maza irin wannan muke so, in akwai kana da shi ya zauna lafiya, baka da shi ya zauna lafiya. Sai nan kuma bincike na ku halayyar juna, shine ba da amsa nan, za su rayu cikin soyayya har zuwa mutuwa. To kun ga wannan shi ma ana son shi. Kuma abin da zai baku al'ajabi, da zaka samo burjin wannan mai sunan, sannan ka samo burjin wannan mai sunan, mace mai sunan, to sai kaga a burji ma maɗalubi ne. Wato zaka samu idan misali wannan namijin himlu ne, to zaka samu wannan macen mizanu ce, bakwai din shi kenan maɗalubi. To kun ga wannan bincike ingantacce ne, sai da muka tabbatar da ingancin sa muka kawo muku. Ba wai haka kawai muka nema, a sai da bayan mun yi binciken a littattafan su hisabin mun cire, to sai da fa muka jajjarraba shi muka tabbatar da ingancin sa kafin muka yi application, saboda application duniya zai shiga, to dole abin da za a yi zama ingantacce. Sannan a kai binciken ma za ka iya canza yare, zai maka bayanin, kun gani, zai maka bayanin da Turanci ko kuwa da Faransanci, zai ma bayanin da Farans, sannan da Arabic duka gashi nan. Eh, insha Allah. Sannan zaka iya kowane suna nan zaka iya sawa. Bari mu canza suna don kar a ce ma suna ɗaya ne muka yi amfani da shi, don mutane sai a hankali suna da wani hali mara kyau. Bari mu saka wani suna daban anan. Misali mu saka, ko da bari mu canza sunan macen kawai, mu sa sunan namijin har yanzu. Ku gani, gashi nan sunan namijin ko, sai kuma mu sa Saratu, Saratu macen kenan. To amma ƴan uwa, wani hanzari ba gudu ba, duk wanda zai amfani da wannan application ɗin ya tabbatar fa sunayensu a Arabic ya rubuta daidai, domin in ya ɓata alif, wato in ya ɓata alif ko ba ko harafi ɗaya ya ɓata a ciki, to zai iya bashi hukunci saɓanin abin da ba haka ba, ya zo kuma ya faɗa wa mutane ya zama ba haka ba. To dole san asalin sunayensu a Larabci. Eh, insha Allah. Sai mu danna bincike. Kun ga nan da muka danna, ga amsan da ya bayar anan. Yawwa, mijin ne zai fara mutuwa. Sai kuma bincike na biyu, akwai, wato akwai alheri da albarka da arziki. Sai kuma nan ya nuna menene wahalhalu. Bincike na uku, halayyan juna, wahalhalu iri-iri amma babu rabuwa. Wato auren akwai wahalhalu iri-iri amma babu rabuwa. Eh, insha Allah. To kuma duk lokacin da kai mutum istira da wannan application din, ka lura binciken ɗaya da biyu da uku nan duk ya bada alkhairi, duk ya bada alkhairi. Musamman shi na farkon nan kan ma kar ka damu da shi, saboda shi sai in aure zai dawoma ne, kuma ba kowace ce ko ba kowaye bane yake aure da mace har zuwa mutuwa ba su rabu ba. Eh, sai iyayenmu na da, amma ana samun yanzu da ɗaya. To ka lura da, ka fi lura da biyun nan duka ya bada alkhairi. Idan ɗaya bada alkhairi ɗaya bai bayar ba, to ina bada shawaran ba daura wannan aure ba, a yi haƙuri a nemi wanda suka dace, saboda ilimin taurari ba ƙarya bane, kuma dacewan aure da burji ba ƙarya bane a ilimin mu. Eh, amma kuma lamari na Ubangiji, zaka ga an yi aure na hisin aure, mijin bai dace da macen ba, macen bata dace da namijin ba, amma albarkacin wani abu daban kuma Allah ya nuna shi Allah ne, sai kaga kuma ya sa albarka auren.
Kuma wasu lokuta addu'o'i ma na canzawa, amma yan uwa ana yin bincike saboda mu yan adam ajizai ne. To abin da aka ce kai kullum zaka na yi, to zai baka wahala, amma kai istikara kaga da alkhairi, to sai kaga kai ka ji daɗin lamarin. To anan zamu dakata, masha Allah.